Masarautar Sharifai a jihar Zamfara ta buƙaci sauran sharifai a Najeriya da su yi mubaya'a ga shugabancin su domin kawo ci gaba yadda za a tallafa wa sauran sharifai marasa ƙarfi. Sarkin Sharifai a Zamfara kuma shugaban ƙungiyar Sharifan Najeriya, Sharif Nuruddin Habib Abdulmajid, shi yayi wannan kira yayin da yake zantawa da Matashiya TV a fadarsa da ke Gusau, babban birnin jihar. Ya ce shugabancin nasu ya samu sahalewa daga mafi yawa daga cikin sarakunan sharifai a Najeriya da wasu sarakunan gargajiya da kuma shugabanni waɗanda suka amince da kasancewarsa shugaba a ƙungiyar sharifai, wadda tuni aka yi mata rijista a hukumance.
Dukkan al'amari cancanta ake dubawa. Sannan ni nan da nake saman wannan kujera ba ni na zaɓi kaina ba. Bayan Allah ya bani, an duba cancanta, kuma mafi yawa daga cikin sarakunan sharifan su suka ga haka ya dace, kuma Allah ya tabbatar da haka. Saboda haka, kamar yadda ne magana a baya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma ya zo ƙarshen annabawa gaba ɗaya. A cikinsu akwai iyayensa da kakannin kakanninsa, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce na yi ka kai ne shugabansu. Da yake mutanen Allah ne, bayi ne na ƙwarai tsarkaka, suka bi suka sallama, aka yi tafiya ɗaya har muka samu kanmu a cikin alhairai na addinin musulunci yanzu. To don haka ina kira ga sharifai su yi koyi da kakanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da aka aiko shi, an yi annabawa da dama kafin shi, kuma an aiko su da shekaru da dama, amma suka yadda suka bi shi suka sallama masa. Sannan ko da akwai wasu masarautu da suke da shekaru da yawa, girman da Allah ya ba su yana nan. In aka zo faɗan tarihi za a faɗa, in aka zo wajen girmamawa za a girmama su, amma tsarin da aka bi aka kai ga wannan matsayi da ake kai yanzu da takaddun da ake da su, to duk mai ilimi dai ba zai jayayya ba da ikon Allah. Shi ko wanda yake son ganin dacewa da bin tsari, in ya ga takaddun dole zai gane tabbas an bi tsari kamar yadda ya kamata. Bayan wucewar mai girma Sarki Sharifan Katsina, shugaban majalisar sarakunan sharifai ta ƙasa, wannan ita ce takardar shaida riƙon ƙwarya da na yi kafin a tabbatar da ni a matsayin shugaba na ƙasa gaba ɗaya. Wannan ita ce takardar shaida a lokacin da aka tabbatar da ni a majalisar sarakunan sharifai ta ƙasa baki ɗaya, wanda yake dukkan sarkin sharifan da ya halarta a wannan rana, to akwai sa hannunsa a cikin nan na tabbatar da ni, wanda yake an yi wannan taro a gidan shugabanmu marigayi Sheikh Sharif Abba Jaye, wanda nan muka saba yin taronmu tun da aka kafa majalisa har lokacin da Allah ya karɓe shi. A nan sarakunan sharifai suka yi mitin, suka tabbatar da ni a matsayin shugaban majalisar sarakunan sharifai ta ƙasa, wanda kowane sarkin sharifai da sunansa da sa hannunsa da komai kamar yadda kuke gani. Bayan an samu haɗin kai na mafi yawa daga sarakunan sharifai na wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma Board of Trustee sun sa hannu mafi yawa daga cikinsu akan tabbatuwa ta shugaban majalisa ta wannan ƙungiya mai albarka. To kuma ga certificate na wannan CAC da ta bamu bayan mun nemi ta mu ƙara mutum huɗu da suka rasu su zama mutum 10, bisa ga mutum huɗu sun rasu sauran shida. To muka nemi ta ba da dama mu cike gurbin mutum hudun nan da ba sa nan, suka ba mu dama muka cika ƙa'idodi. To a wannan lokacin suka ba mu wani sabon certificate gashi nan.
Sarkin ya ƙara da cewa wannan lokaci ne da masarautar za ta yi amfani da zamani tare da bibiya akan dukkanin masu ruwa da tsaki domin ganin an samu haɗin kai domin samar da ci gaba yadda za a tallafa wa sharifai marasa ƙarfi da marayu da kuma sauran masu buƙatu daban-daban. Sannan sarkin ya ja hankalin sauran sharifai a Najeriya da su bayar da goyon bayan su domin samar da nasara a sabuwar tafiyar da suka tsara a zamanance. A ɓangare guda kuwa, Sharif Dr. Ibrahim Barhama Sha'aban, mufti a masarautar Sharifan Zamfara, ya yi ƙarin haske akan tarihin majalisar sharifai da kuma jan hankalin sauran sharifan Najeriya domin mara baya ga sabuwar tafiyar majalisar sharifai da suke kai a yanzu.
Wanda yanzu ke da'awa yana son wannan mukamin a waccan tafiya shine mataimaki na biyu. Shugabanmu Shine mataimaki na ɗaya. Shin me yasa a wancan lokacin ba su yi musun zaman shugabanmu mataimaki na ɗaya ba? Me yasa a wancan lokacin ba su yi musun zaman na Katsina shugaban majalisar sharifai na ƙasa ba, duk da shekarun da suke kallon makansu shekara 500 ko 600? Ya kamata wannan biyayyar wadda ta sa suka yadda shugaban sharifai na Kano shine mataimakin shugaban majalisar sharifai ta ƙasa na biyu, ga shi a fili, ga shugabanmu shine mataimaki na ɗaya, shi kuma na Kano gashi shine mataimaki na biyu. Shin idan mataimaki na ɗaya Allah ya kawo mashi, idan shugaba Allah ya kawo mai rasuwa, wane ne ya cancanta ya zama halifansa? Mataimaki na ɗaya. A sai da babu jayayya, mataimaki na biyun nan yanzu sai ya sallama, sai mu mai mataimaki na ɗaya. To saboda haka tafiya ce ta sarakuna. To amma sai sarkin musulmi ya ba da shawara, tun da kun haɗu wuri guda, to ku zama ƙungiya, ku taya maku rijista. Da haka yin rijista bisa ga umarnin magabata ne an kai. Saboda haka muna kira ga masu sha'awar a ce su ne ba su iya muna biyayya, su canza sunan ƙungiya. Shi kenan, wa Abdullahi wasi'a. Amma dai da wannan sunan ga wanda Allah ya ba.
Idan ba a manta ba, a rahoton Matashiya TV da ta kawo muku a baya, mun zanta da Sharif Abdulkarim Sharif Ali, wakili a Majalisar Sharifai ta Najeriya da wasu sassa na Afirka, wanda ke kore wancan shugabanci na jihar Zamfara tare da nesanta kansu a kansa.
Magana Sharif Abdulkarim Sharif Ali Salihu Almagili, ina wakiltar mu'assasa ta Imam Muhammad bin Abdulkarim Almagili, wanda take wakiltar Najeriya da waɗansu ƙasashe na Afirka. Ta abu da ya shafi salsala da nasaba, musamman ta sharifai, tana komawa ne ga ainihin gurin da yake da tarihi, har a tabbatar da nutsuwan mutum da amincin wannan masarauta, sai mutum ya iya zama ya samu abin da yake buƙata. Akwai masu biye-biye da wannan shariftaka, suke yawace-yawace, suke yin abubuwan da bai kamata su yi shi ba. Da wannan abin da ya shafi wannan masarauta, mutum ne kamar yadda nema jawabi a baya. Ai sarauta ana samun ta ne daga ainihin inda ya kamata a same ta. To idan kuma mutum bai bi tsarin da zai same ta ba, idan ya fito ya ce shi sarki ne ko shi kaza, kaga yana da buƙata akan abin da ya fito yake yawo kenan. Idan mutum ya riga ya riƙe nasabar shi, ya tabbata shi sharifi ne, to ya riƙe iya nasabar shi, ta ishe shi alfahari da albarka. Ba sai mutum ya kasance na sharifi ba, mahaifin shi bai ba, kakan shi bai ba, kakan baban shi bai ba, ya fito yanzu ya ce wai lallai ta ƙarfi da yaji sai ya yi mulkin sharifai ko kuma ya juya al'umma ko ya yi wani abu ba daidai ba. Eh, ai ita ƙungiya ce, ƙungiya ce ta CAC. Mu kuma ba mu san daman CAC tana naɗin sarauta ba, amma tun da ku 'yan jarida ne, sai ku fitar da wannan saƙon mu ji CAC daman tana naɗa sarauta. Wannan masarauta da take tutiya da shariftaka ta Zamfara, mu ba mu ce ba sharifi ba ne, amma ba akan ƙa'ida yake ba da kan tsari, ba akan ƙa'ida yake ba da kan tsari. Don haka mu baya tattare da mu, kuma mu ma ba ma tattare da shi.
Turka-turkar dai ta fara ne tun bayan da aka hango shugabancin Majalisar Sharifai a Zamfara na zuwa wajen wasu shugabanni tare da bayyana kansu a matsayin shugabannin Majalisar Sharifai a Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.